Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. A wannan lokacin kowa ya gani sai ya tanka ramar da na yi, kowa sai ya tambayi anya lafiya nake kuwa, amma sai ba a wani damu ba, aka yi ta jingina min ciki ne yake wahalar da ni. Wata juma'a da Abba ya zo gani na, na kasa ɓoye damuwata, na yi ta kuka mai taɓa zuciya. Tsawon lokaci bai katse daga kukan ba, sai da na yi shiru don kaina, sannan ya numfasa ya ce, "Ki ƙara haƙuri Halimatu, komai zai wuce ya zama tamkar ba a yi ba. Hakan da Sadiq ya yi ba ni ko ke ya tozarta ba, da sannu zai gane kansa ya yi wa." Ya zarce da yi min nasiha mai shiga zuciya, ya kuma sake zarda min babu wanda ya yi haƙuri bai ci ribar rayuwar nan ba. Haka na ci gaba da zama cikin haƙuri da juriya. Na kuma gane tabbas aure na ne baya so, shi yasa yayi hakan. Saboda haka ni ma sai na mayar da akalar addu'a ta wajen Allah ya yi min zaɓi na gari. Duk da a ƙasan zuciyata na fi son ya sauko ya karɓi auren da dukkan zuciyarsa. A ɗakin umma na kuwa tana ta gyara wardrobe ɗinta misalin ƙarfe 3 na yammacin Laraba. Kamar daga sama ta ji sallamarsa ya shigo mata ɗaki, ta zuba masa ido sosai. Yayin da shi kuma yake sosa kansa alamun kunya da rashin gaskiya tare da shi. A hankali ta ce, "Gudale." Kafin ya amsa ta zarce da cewa, "Ko wata 3 baka gama rufawa ba har ka dawo, haka muka yi da kai?" A hankali ya ce, "Umma, na kasa jurewa ne, kullum na kwanta mafarki nake yi marasa daɗi, ba ni da nutsuwa ko kaɗan, ina jin tsoron hukuncin da Abba zai zartar." Ta yi kasake cikin son nazartarsa, a hankali ta ce, "Kana nufin ka amince zaka zauna da kinababbiyar yarinyar nan? Kana nufin zaka haɗa min jini na da haular gidan mai ashafa?" A dunkule ya ce, "To ya zan yi? Hakan na cikin ƙaddarar da ba zan iya kauce mata ba. Ki yi haƙuri, ni kaina a cikin takura nake, amma fushin Abba nake guje mana, musamman matakin da zai iya ɗauka a kanki. Ina matuƙar ƙyamar na zame miki ɗan kuka mai janyo wa uwarsa jifa." Cikin rawar murya ta ce, "Sun yi galaba, su je sun samu. Na sani a yanzu ma ba a hayyacinka kake ba. Kiranye suka yi maka. O ni Saude, Ubangiji ka yi min maganin abin da ba zan iya yi wa kaina ba. Allah ka yi min maganin waɗannan halittu masu tsafi da ƙulle-ƙulle, masu rubuce sunan miji a allon ƙarfe." Cikin rarrashi ya ce, "A cikin nutsuwata nake umma, babu abin da aka yi min. Yau dama ina zaka fahimci surkullansu, kawai dai na bar su da Allah. Banda haka ta ina ka dace da Halimatu? Yarinyar ta tsotsi nonon makirci da shiga tsakanin tsaftatacciyar soyayya, masifaffun mutane gidan jaraba." Ga mamakinsa sai ya ji kalaman umma ba su yi masa daɗi ba, domin idan ya ce ba kewarta ce ta dame shi ba to ya yi ƙarya. Haka nan dawowa ya yi don ya sauke abin da ya dame shi a kanta, ya miƙe yana cewa, "Ki daina damuwa, nan duniya babu abin da ya fi ki daraja a wajena, sannan babu abin da zai shiga tsakaninmu." Cikin karaya da zallar ɓacin rai ta ce, "Kayya, Abba yana gida ne?" Ya tambaya da nufin kaucewa maganganunta. "Eh, yana nan," ta bashi amsa a gajarce. "Umma, mu je ki raka ni, gaba ɗaya tsorace nake, sai yanzu nake ganin ban kyauta masa ba." Ta taɓe baki ta ce, "Ai shi kana jin tsoron fushinsa ko ka damu da ɓacin ransa, amma babu ruwanka da halin da zan shiga a dalilin rashin dace da sarika. Wai Halimatu zaka zauna da ita ko? Buskutar yarinyar da nake fatan ta faɗi ta ji ciwo a ƙashin ƙafarta, yadda kafin likita ya samo ƙashinta ya yi mata ɗori, ta nakasa ta zama gurguwa." Ya miƙe ya dafa kafaɗarta a hankali ya ce, "Ina rantse miki da girman Ubangiji, ba matar da za ta wulaƙanta ki na zauna da ita, ba matar da za ta zame miki barazana, ban sallame ta ba, ki amince da gudalanki umma." Ta ɗan saki ranta kaɗan ta ce, "Je ka dai, yanzu sai ya ce da sani na ka ƙi dawowa da wuri, ba kuma ka kira shi a waya ba. Tunda ya daɗe yana yi min shaguban ya san kana kirana." Kan dole ya nufi falon Abba, ya same shi a zaune a ƙasan kafet. Gabansa manyan littafai ne birjik da alamu suka nuna yana wani nazari ne. Ga mamakin Gudale da fara'a sosai Abba yake masa barka da zuwa, tamkar dai bai yi laifi ba. Ya zama wani iri saboda yadda Abba ya kashe shi da kunya. Suka gaisa lafiya lau. Abba har tambayarsa da fatan ya samu nasara a tafiyar da yayi. A sanye Sadiq yake amsa masa. Abba ya sake cewa, "Har ina tunanin ya za ka yi da interview ɗin da za ka yi sati mai zuwa, ashe ka samu labari." A hankali Gudale ya ce, "Ban ji ba, kawai na dawo ne, na ga zaman zan yi yawa." A gajarce Abba ya ce, "Madalla." Da ƙyar ya miƙe ya fita saboda jikinsa na bashi Abba Dungu ya yi masa. Ba laka a jikinsa ya yi sallama da mahaifin nasa ya nufi gidansa. Ina kwance a kujera mai uku ya turo ya shigo. A farko na yi zaton gizo yake min, sai da ya shigo janye da akwatin kayansa na tabbatar ba gizo ba ne, ko motsi ban yi ba bare na tashi. Ya jima yana kallo na, murya a buɗe ya ce, Baki ganni ba ne? Cike da rashin damuwa na ce, na ganka mana, sannu. Ya wuce janye da jakarsa sama, sai da yayi wanka ya fito zuwa masallaci. Bai ɓata lokaci ba ya dawo. Ya jima a falo yayin da nake ɗaki na kan sallayar da na idar da sallah, amma ban tashi ba. Ya shigo ya zauna a bakin gado. Karan farko da ya shigo ɗaki na ya zauna tun da na je gidan nan. Na kammala na ninke su na fice na bar shi a ciki. Ina zama akan kujera ya ƙaraso a fusace, cikin fushi ya ce, amma kin san bana son a tashi a bar ni ko? Kai tsaye na ce, na gama uzurin da nake yi ne. Ban sani ba ko baka gama abin da ya kai ka ɗakin ba. Ya hassala sosai, amma ban san dalilin da ya sanya ya bar maganar ba. Ya zauna ya ce, sammin ruwa na sha mana, idan da abinci a taimake ni da shi. Ban ce komai ba, na tashi na zubo masa jalof ɗin makaroni da soyayyen plantain. Na haɗo da ruwa da lemo na nufi dining area. Ya ce kawo min nan. Na ɗora masa akan center table ɗin da yake kusa da shi. Na koma na zauna ina ci gaba da kallo na. Ban san me yasa ba, ban yi zumuɗin zuwansa ba, ban yi farin cikin dawowarsa ba ko kaɗan. Duk da zuciyata cike take da sansa kuwa. Da kansa ya kai plate ɗin kicin, na yi mamakin hakan da ya yi amma ban tanka ba. Da ya dawo sai ya zauna akan kujerar da nake kai, wato two seater. Ina kallon sa yana min kallon ƙwarilla. Na yi kamar ban gani ba, na mayar da hankalina kan kallon da nake yi. Cikin wani irin yanayi ya kira sunana. Ban amsa masa ba, na zuba masa ido tabbacin ina sauraron sa. Fushi kike yi da ni? Na janye ido na nace, me kai min da zan yi fushi da kai? Yace to ni ma haka na gani, ya faɗa cikin rashin damuwa. Ba zato na ji ya riƙo hannuna ya ce, ban cika damuwa da lalle ba, amma wannan yayi min kyau sosai. Kitson kanki ma yayi kyau. Kwalliyar barka da zuwa aka yi min? Ban kalle shi ba nace, na san zaka dawo ne, bare na yi maka wani shiri. Yayi shiru cikin rashin abin cewa. Yayi ƙarfin halin cewa, ilhama aka cusa miki dan na same ki fes da ke, takaicinsa ne ya kama ni. Da sauri na ce, bikin cosmet ɗinmu muka yi, kwalliyar bikin ce. A razane ce, biki kuma? Ba ja in ja na ce, eh mana. Nan da nan yanayinsa ya canja ya ce, da izinin wa kika je gidan ƙunshi, wa ya lamunce miki zuwa biki? Kai tsaye na ce, da Sakina muka je kunshin, da zan je bikin kuma Abba na tambaya. Ina rufe baki ya ce, Sakina za ta haɗu da fushina wallahi. Ni a duniya na tsani karambani da katsalandan, amma ba laifinta ba ne ai. Raina ni kika yi, shi yasa kika fita ban sani ba. Na yi shiru ina sauraron sa cike da mamaki. Na saci kallon sa na ga yayi kicin kicin da fuskar nan tamkar an faɗa masa mummunan kalma. Tsawon lokaci muna haka sai kuma abin ya sake ciyo shi ya ce, da zan tafi ban ce miki asibiti ko makaranta kawai na yarje ki je ba. Na kasa buɗe baki na ce masa komai saboda yadda ya bani dariya sosai ya dage yana sababi a dole wai shi ga mai gida. Sai da na shanye dariya ta sannan na ce, ai ban ji ka faɗi hakan ba. Na dai ji ka ce idan na gaji da zaman auren na fita. Ya nuna da ɗan yatsansa cikin fushi sosai ya ce, ke kar ki kawo min maganar banza kin ji ko? Na ɗauke kallo na daga gare shi tare da cewa ashe ban fahimci yaya Gudale daidai ba. Ga mamakinsa sai na ga ya haɗiye fushinsa ya sassauta murya ya ce, shikenan a bar maganar haka, faɗa min me ya faru da bana nan. Cikin rashin damuwa na ce, babu abin da ya faru sai alkhairi, na kammala zuwa asibiti na koma makaranta. Oh, baki kewa ta ba kenan. Da azama na dinga girgiza kai tare da cewa ban yi ba ko kaɗan, don kuwa na ɗauka sai ka shafe shekaru baka dawo ba. Ya tsananta kallo na ya numfasa ya ce, tabbas fushi kika yi. Na murmusa na ce, matuƙar za ka yi min adalci ai ka san a shekarun baya ma da nake boarding da baka shiga cikin ayarin masu kai min ziyara, ai idan na dawo bana kula ka. Saboda ina mance dukkan wanda ya mance da ni ne, bare kuma yanzu da na sake yin hankali, akan me zan yi fushi don kawai kayi hijirar watanni 3 kacal. Na ɗauka za ka yi shekarun da za mu gaza ne ni da Abba har a kai ga yi min gaiba. Ya fusata sosai ya ce, ba na son wannan zaro maganganun da kike yi, kar ki tunzura ni gudiyo, I come in peace. Na taɓe baki na ce, menene abin kada na fusata ka kuma dan na faɗi gaskiya? Ai ka sani dai idan muka gaza dole Abba ya saka alƙali ya sahale min ko dan na samu wanda zai kwashe ni. Nan da nan idonsa ya juye, jijiyoyin kansa suka bayyana. Murya a dakushe ya ce, kin ci mutuncin mijin da Allah ya zaɓa miki. Daga dawowa ta sai cin karo da baƙaƙen maganganu. Na sake yin fuska na ce, daga faɗin gaskiyar magana, dan Allah ko yanzu kace baka yi baka ji a ranka akwai wanda zai fito ya naɗe dukkan kunya ya ɗauke ni ba? Ko da hakan kuwa zai yamutsa hazo don rikici. Kafin na rufe baki ya kamo hannuna ya murɗe iyakacin ƙarfinsa. Zafin ne ya gigita ni na fashe da kuka mai haɗe da hawaye. Yana huci ya ce, gaggauta tuba ko na karera ya sai ya ɗauke ki a nakashe. Azaba ce ta sanya ni cewa na yi tuba, ban karɓi wannan tuban ba. Da sauri na ce, yi haƙuri yaya Sadiq, Allah ya baka haƙuri. Ya sake ni ya koma kan kujera ya ce, idan kika ce za ki dinga motsa min kishi na, billahi azimi ke ce a wahala gudiyo.
Domin zan illata ki ne a banza, sannan ki rufe min bakinki, ni ma yanzu zan yi miki smiling, tabbacin na karɓi tubanki, na kuma rufe maganar. Yana min wani irin kallo da murmushi ya ce, "Bari na je na dubo motocin can, ki shirya za mu fita." Yana rufe baki na girgiza kai tare da cewa, "Bana jin daɗi, shi yasa ko school ban je ba yau." "Eh, daurewa zaki yi ki shirya, idan muna tare na san zaki warware, za kuma ki ji daɗin." Ya faɗa yana hawa ƙafar bene don ɗauko mukullin mota. Na bi shi da kallon takaici, wato yaya Gudale takaicinsa yawa ne da shi. Na murguɗa baki haɗi da gatsine, a dole na bi shi muka fita. Ƙasar raina kuma haushinsa ne fala ciki. A motata muka fita, ba mu zame ko ina ba sai filin koyon tuƙi. Ya dinga nuna min yadda zan yi. Sama da awa guda muna zagaye. Sai dai gaba ɗaya takure nake a dalilin yadda ya matsa min. Duk yadda zai yi jikinmu ya haɗu haka ya dinga yi, tamkar dama so yake ya samu damar yin haka. Kafin mu bar wurin sai da na yi zagaye uku da mu a filin. Ke da farin ciki yake cewa, "Da wuri hannunki zai faɗa Gudiyo, zan kai motarki a saka miki L, nan da lokaci kankani zaki fara fita da kanki." Ya biya da mu restaurant muka ci abinci, ganin magariba ta gabato sosai. Ga mamaki na gidan Sakina ya zarce da mu. Sakina ta dinga ina ka saka da mu, ta yi dabarar ja na ɗaki muka bar Gudale da yaranta a falo. Maganganu masu nauyi ta yi min a dunkule wanda suke nuni da cewa na yi ƙoƙarin ɗinke distance ɗin da ke tsakaninmu. Ta fahimci da sulhu ya dawo, amma na ja aji kaɗan na haƙura tunda na sani a bauɗe yake. Cikin ƙasa da mintuna 30 sai ta saka na haɗe wasu irin supplement. Sannan ta bani wanda bata buɗe ba na tafi da shi. Muna fitowa ya kalle mu ya ce, "Hajiya Sakina, an buga da ke an barki. Da fatan dai kin fahimci manufar gaisuwar da muka zo yi miki ko?" Tana hararsa ta ce, "Na san dai Halimatu ce za ta zo ta gaishe ni amma ba kai ba." Ya kalle ni ya ce, "Faɗa mata baki san zaki zo ba." Na ki tankawa yayin da Sakina ta rako mu har waje tana yi masa tsiyar bai kawo mata tsarabar komai a fataucin da ya je Ikko ba. Sai ya ɗauko ni ya kawo mata, tamkar dai so yake ta fahimci zuciyarsa ba ta da ƙarfin jurewa ƙudurinsa. Sanin da ya yi magana ta yi masa mai harshen damo ya sanya ya waske bai ji maganar ba. Ƙunshin da ta kai ni ma ya so yin maganar kawai sharewa ya yi, amma na sani zai yi maganar daga baya. A hanyar mu ta komawa ya dinga jana da hira har na dinga mamakin ashe ya ɗan iya magana cikin sakin fuska da taushin harshe. Ba abin da yake so irin na saki jiki da shi kamar da. Tun a gidan Sakina sallar isha ta same mu, don haka mun riga da mun yi sallah. A falo muka yada zango, babu kunya ya ce min ban taɓa kai masa ziyara ɗakinsa ba. Cikin san na nuna ban fahimce shi ba na ce, "Sau nawa ina zuwa kuwa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ke fa kina zuwa ne bayan kin shirya fita makaranta. Ko idan bana nan ki je ki gyara shikenan fa." Na yi murmushi na ce, "Ashe kuwa ina zuwa." Muna kallo yana riƙe da hannuna yana ta marza shi. Duk yasa jikina ya mutu. Uzuri ne ya kama shi ya haye sama. Kafin ya dawo na kashe komai, na shige ɗaki na na rufe. Na yi wanka, na yi kwanciya ta bayan na rufe ƙofata da makulli. Domin na ci alwashin ba zan kai kaina ɗakinsa ba sai ya ajiye girman kai ya faɗa da bakinsa ɓaro-ɓaro. Ba kuma zan sallama masa kaina da wuri ba. Bayan wulakancin da ya dinga yi min kala-kala masu cin rai. Ko da ya sako ya dinga buga min ƙofa amma na yi fumfuris, ya yi iyakar ƙoƙarinsa akan na buɗe masa amma ban buɗe ƙofar ba. Tunda na idar da sallah ban koma ba, kai tsaye kicin na shiga na hau aikin yin snacks. Na kammala agogo ya nuna min ƙarfe 8 har da kwata saboda na yi da yawa tunda abin da ya fi son ci kenan. Ban soya wanda za mu ci ba, sai da na kammala gyara gidan fes. A nitse nake ayyuka na saboda sai 12 nake da lecture. Ina tsaye a kicin ɗin sanye cikin kwatin ɗin rigar bacci har gwiwa, da takalmin da take zuwa da kuma band. Na kame gashi na da ke tsefa da band ɗin. Na kunna gas kenan na ji shigowarsa. A ɗan tsorace na gaishe shi. Bai amsa ba illa iyaka zuba min ido da yana kallo na. Hannunsa na ɗaya a ƙirjinsa yayin da kallon yake ratsa na har cikin kaina. Murya a dashe nace, "Ina kwana?" Ya amsa a taƙaice. Ya numfasa ya ce, "Na fuskanci kin matuƙar raina na Gudiyo." Kaina a ƙasa nace, "Da na yi maka mai kuma?" Da azama ya ce, "Kina nufin duk yanda na dinga buga miki ƙofa baki ji ba?" Na ci magani nace, "To gaskiya ban ji ba." Ya make kafaɗa ya ce, "Alright, shikenan, na yafe miki ɓacin ran da na kwana a cikinsa." Dariya ce ta kusan sabace min. Da zan iya da na ce masa kar ya yafe min, amma na san idan na faɗa hakan za mu kwashi 'yan kallo ne. Don haka sai na kame ban ce masa komai ba. Ba zato kawai na ji ya rungume ni ta baya. Ya kwantar da kansa akan kafaɗata. Jikina ne ya amsa na fara ƙoƙarin zamewa. Murya na rawa na ce, "Ka bari don Allah."
Man da na ɗora zai ƙone, kar ya janyo mana gobara. Ya sassauta riƙon amma ba gaba ɗaya ba. A haka na yi aikin, duk inda na sa ƙafa nan yake mayarwa, har cikin ɗakina yana biye da ni. Da zan shiga wanka ba irin roƙon da ban yi masa ba akan ya ƙyale ni na shiga ban ɗaki, amma tuburan ya kafe sai dai mu shiga tare, shi ma wai wankan zai yi. Alhalin sai da ya yi wankansa sannan ya fito. Na kalla agogo na ga 9 ta gota, a hankali na ce, "Yaya Sadiq, ka yi wa Allah ka bar ni na yi wanka na karya, ina da abubuwan yi a gabana." Ya ɗauke kansa tamkar ba da shi nake yi ba, tabbaci ne kuma na ba zai ƙyale ni ɗin ba. Har ban ɗakin ya bi ni, na rasa inda zan sa kaina. Kawai sai na yi brush, na yi kwaskwarima na fito, domin ba zan iya yin wanka a gabansa ba kamar yadda yake fatan mu yi wankan a tare. Hijabi na sanya sannan na shirya a takure, saboda yadda ya tasa ni a gaba da kallon ƙurilla. Sanin da na yi baya son na zuba masa abinci da kaina ya sanya ban yi gigin zuba masa ba. Ya zuba min ido ina kai fanke bakina, ya ce, "Ni ba za ki bani ba?" A hankali na ce, "Ai gashi nan, wa zai hana mai gida abincin gidansa?" Daɗi ne ya lulluɓe shi har fuskarsa ta bayyana hakan. Na ce, "Kai, ni kan ban san mai son girma irin gudalan Umma ba." Fuska a sake ya ce, "To zuba min mana, matuƙar kina kusa da ni ai komai yi min zaki." Na murmusa na ce, "Na ɗauka sai kuturu ko yaro ƙanƙani ake yi wa irin wannan hidimar." Nan da nan ya ce, "Ba na son raini fa kin sani, ba na son ƙananan maganganu." Na yi shiru na zuba masa ido. Na kuma zuba masa abincin kamar yadda ya buƙata. Na riga shi kammalawa, na kalle shi na ce, "To ni zan tashi." "Zuwa ina?" Na ce, "Makaranta mana, don kada na yi latti." Ya zuba min ido sosai ya ce, "Na dawo jiya ki yi sammakon fita ki bar ni a gida kuma saboda kawai ba ni da wata daraja ko kima a idonki." Na yi shiru ina ganin ikon Allah. Kafin na ce wani abu ya ce, "Yau Alhamis, ki haƙura da makarantar nan zuwa Monday tunda ba wani abu muhimmi za ku yi ba." Ido na ne ya ciko da ƙwalla, na ce, "Gaskiya muhimmin abu zan yi. Ban taɓa ganin inda scientist suke fashi babu dalili ba." Hakan kawai na faɗa. Ya ce, "Na rantse miki da Allah babu inda zaki je yau, idan kuma kika saba mini akan haka wallahi zan iya dakatar da karatun gaba ɗaya. Tunda na fahimci karatun ya fi lahirar ki muhimmanci." Hawaye ne ya balle min, nace, "A ina nace maka ya fi lahirata?" Kai tsaye ya ce, "Baki faɗa min haka ba, amma kin nuna min ni ba komai ba ne a wajenki, alhali kuma ni ne lahirar ki." Takaici ne ya kama ni, ban san yadda aka yi ba na tsinci kaina da cewa kai ne lahirata, amma na sani ba za ka taimake ni wajen ganin na rabota da samun dacewa a can ba, tunda ba so na kake yi ba. A hanzarce ce, "Lallai Gudiyo, ashe mummunan zato kike yi mai irin haka bayan tunaninki ne ya nemi kasara na dawo babu shiri." Na zuba masa ido sosai ina mamakin farcinsa. Da rawar murya na ce, "Ba dai tunani na ba." Ya ce, "Wato ƙarya na faɗa ko?" Ya tambaye ni rai a ɓace, na kasa ba shi amsa. Na tashi na bar shi a wajen, ya dinga kira na, na wuce tamkar ba da ni yake yi ba. Ina shiga ɗaki na haye gado na fashe da kuka sosai. Jim kaɗan ya shigo a fusace, kukan da ya ga ina yi sai ya sanyaya jikinsa, murya a dashe ya ce, "Ba na son haka, kar ki tayar min da hankali haka siddan." Ban ce masa komai ba, haka nan kuma ban daina kukan ba. Ya zauna a bakin gado, a hankali ya ce, "Shi kenan ba da damar da zan ce ki yi kaza ko ki bar kaza sai ya zama abin kuka da ɓacin rai a wajenki, har ni kike wa zaton ba zan baki damar da zaki rabauta ba?" Na yi shiru ina ci gaba da kuka na ƙasa ƙasa. Ya numfasa ya ce, "Ke ce kika yi wa rabautar ki riƙon sakainar kashi, tunda kika zo gidan nan kin taɓa zuwa ɗakina da nufin sauke haƙƙin da ya rataya a kanki?" Kukana ne ya tsaya cak, mamakinsa ya kama ni, ashe dai da gaske jira yake na kai masa kaina. Na rasa gane manufar Gudale, bai taɓa ganin alamun ina kule-kulen maza ba. Ko shi ma da nake sakarwa fuskar har yayi min abin da bai kamata ba, amma dai bai taɓa yin lalata ba, bare yayi tunanin na san komai. Ba zan ji nauyin neman sa da kaina ba. Kafin na ce wani abu ya gane da cewa na gama nazartar inda kika dosa, sai dai abin da baki sani ba shine matuƙar ba za ki sauke min wannan haƙƙin ba, wallahi ba za ki rabauta ba. Dan ba zai yiwu ki ta wulaƙanta ni ba, kina ce min mutunci sannan ki ce za ki ga haske a cikin al'amuranki ba. Hawaye ne ya balle min da rawar murya na ce, "Duk wulaƙanta ni da kai tun farkon maganar auren nan har zuwa guduwa da kai ka bar ni ban ce maka komai ba sai kai, dan Allah faɗa min wulakanci ko cin mutuncin da nake yi maka. Ga su nan burjik ki fita ban sani ba, kuma ba za ki zo mu yi hira ba, sai dai kawai ki share min ɗaki ki kawo min abinci. Alhali wannan haƙƙin zan iya ɗaukar mai ina biya." Murya na rawa na ce, "Na gane ba da daraja, da gaske dai ta buzuzun ma ta fi ni kima a idonka. Banda haka a ina aka taɓa yin haka saboda Allah, ko a wajen Allah ba ni da laifi tunda dai ban bijire maka ba. Kai ne baka nema ba, ni kuma ra'ayi ne ba ni da shi akan lamarin shi yasa ban nema ba." Ya numfasa ya ce, "Allah dai yana ganin komai, tun yaushe nake miki hannunka mai sanda. Kuma kin gane sarai amma kika nuna ke baki fahimta ba, akan me ba za ki taimake ni ba? Kin fi so sai na ajiye dukkan girma na, shikenan kin ci riba ko?"
Kuma na sani jiya kina ji na amma kika ƙi buɗe min ƙofar nan. Na yi masa shiru tun da gaskiya ya faɗa, ya miƙe tsaye ce zan fita ba zan jima ba, kuɗi zan samo mana na dawo, ki list ɗin abubuwan da ba mu da shi da kuma wanda kike buƙata. Idan na dawo sai mu je mu yi shopping. Ƙala ban ce masa ba har ya fara tafiya ya juyo ya ce, na ce zan fita amma kin yi min shiru. Haka kika ga ana yi wa miji? Anya Gudiyo, kin shigo gidan nan da nufin rabauta da aljanna kuwa? Na numfasa na ce a dawo lafiya. Ya tafi yana cewa amin. Na tashi na zauna domin na rasa ajin da zan ajiye Gudale. Na lura ya fi mahaukaci cusa takaici. Shi ko Gudale yana fita cikin gida ya shiga sai da ya je ya gaida baba da mama sannan ya fito zuwa sashen su ya tarar da iyayensa suna karyawa ya gaishe su suka amsa fuska cike da kulawa musamman ma Abba. Jikin Gudale ne yayi kwari saboda ya gamsu Abba bai ɗauki zafi da shi akan tafiyar da yayi ba. Ba waya ba kuma aiki, don haka ya bararraje a gaban su tamkar yaro kankani. Abba ne ya gama nazartarsa ya ce, Sadiq ya aka yi ne? Kafin ya yi magana wayar Umma da ta bari a falo ta hau ƙara. Don haka ta miƙe da sauri, a shagwaɓe ya ce, Abba, ba ni da kuɗi a akaunt ɗina, tafiyar nan ta cinye min so, ban son zama a haka a gida. Da walwala Abba ya ce, gidanka ai da abinci, ba na jin akwai abin da babu, domin duk sati sai na yi mata aike. Na kuma ba ta kuɗi. Ya mararece ya ce, da so nake yi na yadda ake yi Abba. Me ake yi? Abba ya tambaya a hanzarce. Na kai ta ta yi shopping kuma na fara koya mata tuƙi, zan dinga zuba mata mai a mota, sannan kuɗi garkuwa ne Abba, ajiye su a ɗaki kaɗai za su taimake ni. Ba zan so ta buƙaci wani abu na ce mata babu ba. Mamaki ne ya kama Abba matuƙa da gaske ya ce, ban jin za ta buƙaci wani abun, hannunta da kuɗi sosai fa. Ya ɓata rai sosai ya ce, Abba, ni ba ruwana da kuɗinta, so nake yi na dinga yi mata hidima, ba wai ita ta dinga yi min ba, ba na son raini Abba. Murmushi sosai Abba ya yi har haƙoransa suka bayyana ya ce, to ai ta san baka da aikin yi, komai naku yana ƙarƙashin kulawata ne, kuma daga ni har ita ka fahimtar da mu ba ka son auren, kaga kuwa ni da nake son auren ai ba zan bar ta cikin ƙuncin rashin kuɗi ko kayan amfani ba, komai tana da shi idan ka ɗauke miji da soyayyarsa. Jikin Gudale ne ya mutu maras domin ya gano akwai wata a ƙasa a zuciyar mahaifinsa. A hankali ya ce, Abba, ba a cewa komai a sha'anin mata da miji fa. Au haba, Abba ya faɗa a tunzure. Nan da nan Gudale ya fara cewa, ni dai ban ce ba na son ta ba, kuma yanzu da na dawo zan ba ta soyayyar da ake cewa ta rasa, ba sai a taimake ni a gode min ba, ba zan ba da kuɗi na ba. In dai da gaske rainin ne baka so ka fita ka yi ƙwadago ko leburanci ka samo kuɗin sai ka yi mata hidimar yadda kake so. Ya rarrafa ya matsa jikin mahaifin nasa ya ɗora kansa a ƙafarsa yana cewa, don Allah ka bani Abba, kar ka sa ni kuka bayan so nake na girma. Dariya ce ta so ƙwace masa amma ya cije ya ce, don Allah Sadiq yi ta kururuwa ba kuka ba. Idan ka so ka fasa girman ka koma jinjiri sai na ji daɗin yi maka sabuwar tarbiyya ma. Bai ɗago ba ya ce, haƙuri za ka ƙara yi Abba, Ubangiji zai mayar maka da ni yanda kake so ka ganni, kada ka yi fushi don Allah. Jikin uban ne ya yi sanyi sosai, soyayyar ɗa da mahaifi ta taso masa. Ya shafa kansa ya ce, kana ƙona min rai Sadiq, ba na jin daɗin ka sam. ‘Yan uwanka mata sun fiye min kai domin ba sa sa ni damuwa, ba sa tayar min da hankali, sun fi ka tausayi na, sun fi ka girmama ni. Kai baka san komai ba sai buƙatar ka. Tausayinka nake ji Sadiq, shi yasa ban sallama ka ba, amma al'amarinka ya fara kai ni bango wallahi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.